Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, ko da yake za mu iya cewa baka majalisa lokacin da shi gwamnan babban banki Godwin Emefiele ya bayyana gaban kwamiti, inda kuma ya bayanai, mun ji kuma majalisa ko kwamitin ya gamsu da abin da ya, saboda yanzu an buɗa mutane dama, ba dai za su yi asarar kuɗinsu ba, ko da bayan wannan wa'adin ya wuce za su iya zuwa su kai banki a karɓa kuma a musaya musu. Me za ka ce kan wannan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin halittu mai kowa mai komai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, gwamnan babban banki ya zo majalisa, amma bai zo majalisa ba. Abin da ya sa, Nasiru, na ce bai zo majalisa ba, ya zo majalisa cikin mutum 360 'yan majalisa ya ga mutum 10. To, ya zo majalisa kenan? Tambayar ka ne, Nasiru, ya zo majalisa kenan?
Eh, ai kwamiti ne musamman da aka kafa mai wakiltar kuma majalisa ɗin.
To, ai abin da ya shafi ƙasa, lokacin da ita mataimakiyar babban banki ta zo, kwamiti ta je? Ba gaban majalisa ta zo ba? Aka yi mata tambayoyi, 'yan Najeriya suna kallo. Don me za a ɓoye shi? Don me za a ɓoye mana shi sai wasu 'yan tsiraru za su gan shi? Majalisa ce fa ta ƙasa da take wakiltar talakawan Najeriya. Duk wanda ka gani a wannan a cikin majalisar nan yana da yankin da yake wakilta. Yanzu gwamnan babban banki ya zo, wataƙila Kazaure, Roni, Gwiwa, 'Yan Kwashi, mutane na suna da damuwa. Kamar yadda na faɗa, babu banki a Roni, babu banki a Gwiwa, babu banki a 'Yan Kwashi. Kazaure suke zuwa kuma suna ta wahala. To kaga wataƙila ina so in tambaye shi irin matsalar da ke yankin Kazaure, Roni, Gwiwa, 'Yan Kwashi, amma an keɓe shi wani wuri, an sa shi wajen waɗanda tambayoyin da suka yi masa ma gani ne kamar wani sasantawa aka yi da shi, kamar sasantawa aka yi da shi, maimakon a buɗe wuta. Akwai abubuwa da yawa da ake zarginsa da su, ya kamata a buɗe mai wuta ya fito fili ya faɗa wa 'yan Najeriya. Na farko, na ce ba a yi printing kuɗi ba. Me yasa ba a tambaye shi ba? Honorable Gudaji ya ce ba a yi printing kuɗi ba. An tambayi ita mataimakiyar babban banki da ta zo nawa aka yi printing, ta ce bata sani ba. Nawa aka kashe gurin printing, ta ce bata sani ba. Ya kamata wani tambayoyin a yi masa. Ba a tambaye shi waɗannan tambayoyin ba saboda an keɓe shi gefe inda babu waɗanda za su tambaye shi. Ya kamata ɗan Najeriya ya san nawa aka kashe kuɗin gwamnati, kuɗin talakawa wurin buga kuɗi. Sannan an ma buga kuɗin? In an buga, a nawa? Sannan me yasa babu su kuɗin in an buga?
Amma Honorable, ana ganin mutane a ATM suna layi, kuma watakila kuɗi suke samun wai.
To kai ba na nuna ma kuɗin baran nan da ka zo nan? Da na nuna maka kuɗin, baka ga kuɗin da bane aka yi fenti? Dan me yasa ba za a tambaye shi ba me yasa ko digon biro bai canja ba a kuɗin banda fenti? Kuma an ce redesigning, an ce canja fasali. Kai wa abu fenti ka ce ka canja fenti shine canja fasali? Ai kamata ya ce canja fenti, ba canja fasali ba, ba canja fasali ba.
To kai dai a wajen kai rini aka yi kawai kenan.
Rini kawai aka yi, an ɗan rina kuɗin da ne, ba a yi wani ba. Yanzu da na buɗe wuta da suka ga babu kuɗin, ai sun garzaya yanzu sun ce a buga kuɗin da ɗin a tira su a dawo a kawo Najeriya. Yanzu kuɗin suna kan hanya, ba a kawo ba. Jira suke sai an kawo yanzu a rarraba. In ba dan nan mun buɗe wuta cewa ba a buga kuɗin ba, haka za su kafa wa mutane dokar an daina withdrawing, babu kuɗin a Najeriya kenan. Haka za a sha kunci, tattalin arziki ya kare. Amma da suka ga mun buɗe wuta, mun fito mun tona asiri ba a buga kuɗi ba, yanzu sun tura a buga kuɗin na da, a yi musu fentin, a kawo su su wadaci mutane. Ba a kawo su ba, suna kan hanya har yanzu.
To kaga kenan da gwamnan babban banki ya zo, kamata ya kawo shi gaban majalisa. 'Yan majalisa da ke cikin majalisa, kowa ya tambaye shi, kowa yankinsa yana da matsala, ya zai a sa shi a gaba.
Wato babban zauren majalisa kenan.
Haka ya kamata a kawo shi, amma ka keɓe shi wurin mutum 10, ina zai ba da amsoshi? Ana mai tambaya kamar ana hira, har yana yin wani bayani yana gyaɗa kai da wani sankon ɗiban naira.
A wani rabu wannan ya halittarsa ce, watakila haka yake dama, ba shi da gashi sosai.
In ba wani ba gashi bane, tsaban naira ce ya rasa inda zai kai ta. Tsaban naira ce ya rasa inda zai kai ta. Ni yanzu ga kaina sankon ya zo man.
A kana da kai kuma kana da suma ne ai.
Ina gaya maka wannan maganar, kada ga yadda yake ta bayani, yana ta wani haka da wani gayin bakin sa, yana ta wani haka, yana ta haka a wurin yaran, saboda ya samu dama yan tsirarin mutane a gabansa wanda bai fi ma ya ba su amsar da suke so ba, kuma ba yadda za a yi da shi. Kuma wai har ma wai ana cewa wai an gamsu da maganar shi.
Ni dai na ga dama kafin lokaci ya rubuta breaking news, wato labari da dumi duminsa. Yau ga dai ƙarshe duk maganar da ake, Emefiele ya shiga majalisa.
To ya za a ce an gamsu da maganar da ya zo da ita? An ce talaka ba zai ɗebi kuɗi yadda yake ɗiba da ba. In ka kawo kuɗin ka kasa, ba za a baka ba. A ya kamata a tattauna waɗannan abubuwa, a tattauna waɗannan abubuwa na suru. Talaka idan ya kawo kuɗi yana buƙatar kuɗinsa, ya zo ya ɗiba, ya tafi ya kasuwancinsa. Idan ya zo da kuɗi, a musanya masa, a ba shi kuɗinsa. Amma dan ya zo ya dan yi wa mutane burburbur, yau ke to na yadda za a dinga daga ranar ba za a dinga cinikayya da kuɗi ba, amma za a kawo banki ba wani shi kenan, sai mun gamsu, mun gamsu, mun gamsu.
To honorable, da so ka yi wannan umarnin da aka bayar a je a kamo shi, sai ka ga an kamo shi a sarƙa ne sannan za ka gamsu da cewa an yi wani abu na zahiri?
Ai shi completely ma ya kamata a ce majalisa ma ta yi passing a sauke shi, saboda babu dalilin ma har da za a zauna a sasanta da shi. Dan me zaka sasanta da mai laifi wanda kake zargin sa, mutumin da ya jefa ƙasa cikin fitina, ya jefa ƙasa cikin matsala, kuma ka ce zaka sasanta da shi? A cire shi. Na kira da mai girma shugaban ƙasa ya cire mutumin. Idan me za a ce CBN ce za ta binciki kanta? Kana alkali kuma ka zama kai ne mai yanke hukunci, kai ne mai yi wa kanka shari'a, kai za ka ɗauki kamfanin da za su bincike ka. Mu an dakatar da mu, an hana mu bincike. Da aka zo, in gaskiya majalisa take yi, dan me za ta ba Alhassan Ado Doguwa shine zai zama ciyaman na wannan kwamiti? Ni ya kamata a ba in zama ciyaman na wannan kwamitin. Idan gaskiya ake yi, da aka zo yin kwamiti an san gaban kwamiti zai je, kuma ni ina tuhumarsa da laifuffuka, kuma dan majalisa ne ni, kuma ina da haƙƙin da za a bani ciyaman na wannan kwamitin. Zaɓaɓɓe ne ni ma.
Ado Doguwa yana fa daga cikin shugabannin majalisa ne.
Yana daga cikin shugabannin majalisa, sai a bashi ya aikin majalisa na shugabanni, amma aikin bincike sai a ɗauko ƙwararre wanda yake tuhumar Central Bank, wanda ya yi bincike ya gano almundahana, ya gano ba a buga kuɗin nan ba. Ni ne fa na ce ba a buga kuɗin nan ba, amma a ce majalisa ba za ta bani in zama ciyaman ba, ni ya zo gabana in bincike shi ba a buga kuɗi ba, tunda ni na faɗa da bakina. Dan me yasa ni da nake da hujjoji a kansa ba za a bani ciyaman ba in an taki gaskiya a majalisa?
To in Haka ne, honorable Gudaji Kazaure, inda kai a ce gaban ka ya zo, me za ka masa?
Ya kamata ya zo gabana, zan faɗa mishi a maida tiriliyan ɗin nan biyu da wani abu da aka ce an yi printing kuɗi ba a yi ba, a maida wa gwamnati kuɗinta. Sannan na biyu, ya kamata kuɗin nan a wadata su, talaka ya wadata da su daga nan zuwa 'yan kwanaki. Na uku, maganar wai a daina karɓar naira, a daina kashe ta, ƙarya ne. A ba da wata 6. Nan da wata 6 duk wanda ya fito da nairarsa a karɓa. A haka a hankali tana shiga banki ana janyewa, tana shiga banki ana janyewa, a hankali, a hankali, a hankali har kuɗin nan su ɓata, kamar yadda ake a ƙasashen da suka ci gaba.
Eh, watakila yanzu ma wani abu ne mai kama da aka kawo. Ina ga abin da ake faɗa kasuwanci ne, misali kama a cikin gari ba za a iya da kuɗin ba, amma mutum yana da tsoffin kuɗi, ko da bayan wa'adin zai iya shiga banki ya miƙa su sa.
To inda ba su da bankin fa? Inda ba su da bankin fa? Alai Nasiru, wanda ba su da bankin fa? Wani ya baya da bankin kuma yana jin yunwa, kuma an ce an daina karɓa.
Kan ya tafi ya shiga mota ya je garin da zai canja kuɗin, ina yake da ba za a karɓi kuɗin ba, an daina karɓar su, da me zai biya mota har ya je bankin a canja? Ya kamata a dinga karɓar su, suna shiga banki ana janyewa, suna duk ƙasashen duniya haka ake yi. Abin da ya kamata wannan kwamitin su yi kenan. Sannan ya kamata kwamitin nan su tuhume shi. Honorable Gudaji fa ya ce ba a buga kuɗin nan ba, fenti aka yi musu, kuɗin da ne. Dan miye ya sa ma shi speaker bai bani chairman na kwamitin ba, zai ba majority leader? Majority leader nan fa majority shine shugaban majalisa, yana da aikinsa, ya jima da aikin ofis ɗin shi na shugaban majalisa. Mu da ba mu da aikin komai a majalisa, kuma muka yi bincike akan Central Bank, muka gano abin da duka gidan ba wanda ya gano abin da na gano. Ni na cancanta a ba chairman na wannan kwamiti, kuma ni na cancanta Emefiele ya zo gabana in mai tambayoyi, 'yan Najeriya suna kallo. Ka gani in a jiya in bai faɗa a gurin ba, wata tambayar ma mai faɗuwa zai, saboda baya da gaskiya. Amma ka kai mai mutum har dariya ake mashi, wai an dai mun gamsu, mun gamsu, mun gamsu. Mutanen da ni nake zargi dama suna da mu'amala da shi, kuma dan me za a ce su za su bincike shi? Mu da muke complain, mu ya kamata mu bincike shi. Ni ba dan majalisa ba ne? Dukkan wannan shugabannin da ke majalisa gaba ɗaya su 10, ba wanda yake da local government huɗu, ba wanda yake wakiltar local government huɗu, dukansu local government huɗu nake wakilta. So in ma cancanta ce, na fi su cancanta, ni ne na cancanci in bincike shi. Saboda haka majalisa bata burge ni ba, majalisa bata yi wa 'yan Najeriya abin da ya dace ba, majalisa bata yi wa 'yan Najeriya adalci ba. Ya kamata majalisa ta ba Honorable Gudaji chairman na wannan kwamitin, Emefiele ya zo gabana mai tambayoyi. Na farko, ba a buga kuɗi ba, ina kuɗin talakawa suke? Na biyu, in an buga, guda nawa aka buga, nawa aka kashe, 'yan Najeriya su sani wajen bugawa. Sannan nawa 'yan Najeriya aka ɗiba account ɗinsu aka ce kuɗin aiki ne? Sannan kuɗin nan ma nawa aka kawo Najeriya yanzu, nawa da suke kan hanya? Sannan yaushe za su wadata? Sannan dan mi za a kawo dokar withdrawing bayan wanda da 500,000 zuwa miliyan 1 individual, miliyan 5 a kamfani, bai taɓa economic ba? Don mi ba za a tsaya akan haka ba? Don mi za a yi abin da zai girgiza talaka, ya girgiza al'umma, al'umma su sha wahala? Saboda haka majalisa ba da gaske take ba, kuma ba ta shirya a binciki mutumin nan ba, kuma an ma ba shi wani kwaba ne ni nake gani. Saboda in ana so a bincike shi, ni ba dan majalisa ba ne ni, ko wani ne fi na majalisa, ko wani ba aka fi ni iyawa a majalisa.
Ai lumana wai ake so a samu dai wannan zulumi ya ɗan ragu. In an sa irin ka yadda kake magana nan, ai Honorable Gudaji Kazaure, a zauna lafiya kuwa?
Yau ai dama ba za a zauna lafiya ban ana son a taimaki talaka a Najeriya. Ta yaya za a zauna lafiya? An kuntata wa talakawan, suna kwana da yunwa, a zauna lafiya? In ka ga mutum ya zauna lafiya, shi ne ya so ya zauna lafiya. Amma ni in za a taɓa talaka a Najeriya, wallahi ba a zauna lafiya ba, babu zaman lafiya. Don haka bai kamata a tafiyar da gwamnan babban banki ta lumana ba, ya saka mutane miliyoyi cikin kunci, sannan ka ce wai a bi ta lumana. Lumana banza, lumana wofi, wace lumana?
Muhammad Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai. Ko da yake a ƙarshe yanzu kai dai kawai duk wannan abun da aka yi, mutane na ga dai wataƙila hankalinsu ya ɗan kwanta, tunda har majalisa mata ce kowa ya natsu, kar ya tada hankali, ya ci gaba da harka kawai. Amma kai kamar hankalinka na ga bai kwanta ba.
Ni hankali na bai kwanta ba, saboda idan ana so a yi gaskiya, na ce ba a buga kuɗi ba. Tiriliyoyi da aka ce an nawa aka kashe wajen buga kuɗin? Sannan me yasa aka yi wa kuɗi fenti, aka ce an canja musu fasali? Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a tambaye shi. Dan me ba za a tambaye shi? Ya ce ya canja wa kuɗi fasali, an ga yayi fenti, me yasa ba za a tambaye shi ba? Alai Nasir, abubuwan da ya kamata a tambayi mutumin nan ba su aka tambaye shi ba. Wanda aka yi kamata su je ya je gaban su, Ba su ya kamata ya je gabansu ba. Alhassan Ado mutum ne mai sanyin rai, kuma na biyu aiki yake a majalisa, aikin majalisa ya ishe shi. Bai yi bincike irin wanda ni na yi ba. Ni ko da aka na sakatare na kwamiti na bincike, ina tare da jami'an tsaro na farin kaya, muna bincike dare da rana, mun binciko abubuwa da yawa, kuma na fito har na faɗi wasu da wanda ban faɗa ba. Ai ni ne ya kamata in zama ciyaman na wannan kwamitin, ya zo gabana, ni ne nake tuhumarsa, na zo da kundi guda majalisa, jaka guda ta takardu, sai a kawo shi gabana in mai tambaya ɗaya, biyu, uku, huɗu. 'Yan jarida kuna ɗauka, 'yan Najeriya na kallo. A nan za a gane mai gaskiya, Honorable Gudaji ne yake ƙarya ko CBN ce take ƙarya. Amma ba a yi haka ba.
Kenan.
Ba a yi haka ba. Je sa raina ban ji daɗi ba.
Lallai Honorable Muhammad Gudaji Kazaure dai na ga alama. Za mu jira mu ga menene zai faru nan gaba, musamman tun daga ƙarin wa'adin nan, mu ga kuma daga baya kowa zai gamsu ne. Duk da dai na san tuni ma wasu sun yi asara sosai, zulumi ya shafi mutane da dama.
Ai asara ta wuce asara. Abin da aka yi, an yi collateral damage, in ji Bature. Collateral damage shi aka yi a Najeriya. An karya mutane da yawa, sun wasu wani hawa ba zai dawo daidai ba, domin wani ya ɗauki kuɗinsa ya je ya kai wa wani, an damfare shi rabi. Ana sai da kuɗi, kuɗi nan sababbi fa sai da su ake. Mal Nasiru, mutumin nan ya zo gaban majalisa, to nan da kwana 10 mun yadda za a dinga an daina karɓar kuɗi, amma dai in ka kawo banki za a karɓa. Waye ce ko ina akwai banki? Kuma abin da ya kamata a tambaye shi kenan, mutumin da ake tuhumar ma ba a buga kuɗin ba. Alai Nasiru, ana tuhuma ba a buga kuɗin nan ba, kuma baka tambaye shi ba. An tuhuma, an ce nawa ya kashe wajen buga kuɗin, an tambaye shi? Kuma nawa ya buga, an tambaye shi? Majalisa ba ta tambaye shi abin da ya kamata ta tambaye shi ba, saboda ba wanda ya dace a ya tambaye shi aka kai shi gabansa ba. Ni ne ya kamata in zama ciyaman na wannan kwamitin domin in tambaye shi haƙƙin 'yan Najeriya, ya fito ya gaya mana ko ya dawo da kuɗin talakawa.
Honorable Shikenan, Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai, sai in Allah ya sake ba mu dama irin wannan da muka zanta. Assalamu alaikum.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet, wato www.faramediaservice.blogspot.com, domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.